قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisi na shirya ta Alƙur'ani, shiryarwa ta Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce take mu'jizatun khalida, mu'jiza ce na dundundun har abada. Sai dai akwai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke wannan Alƙur'ani a cikinmu idan mutane ba su yi aiki da wannan shiryar ba. Saboda haka ne ɗan uwa mai kallo ko sauraro, mu yi hattara kada mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu zuwa lokacin da Allah zai ɗauke wannan Alƙur'ani. Saboda a lokacin da mutane suka daina aiki da wannan shiriya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah zai ɗauke Alƙur'ani. Hadithi ne ingantacce wanda Huzaifatul Yamani, Allah ya ƙara yadda a gare sa da mahaifinsa, wanda Imamu Ibn Majah ya rawaito sa a cikin wato sunan ɗinsa, babu zihabul ilmi wal Qur'an, wato babin da ke magana akan tafiyan ilimi da Alƙur'ani, ya zo ne a cikin Kitabul Fitan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadrusul islamu kama yadrusu washi thawb, musulunci zai koɗe kamar yadda zanen tufafi ke koɗewa a jikin wato yadi, hatta la yudra ma salatun wala siyamun wala sadaqatun wala nusuk. Za a wayi gari mutane ba a san sallah ba, ba a san azumi ba, ba a san zakka ba, ba a san wato komai ba. Wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu aya. A cikin dare za a wayi gari sai Allah ya zare Ƙur'ani cikin dare, sai a wayi gari babu Ƙur'ani. Shi sa wato malamin musulunci Sheikh Saleh bin Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahma, da ya zo yana sharhin wannan hadisin sai ce hadha wallahu a'lam, ya ce wannan Allah shine kaɗai ya fi sanin dalilin da ya sa Allah ya haka. Sai ce hina yu'ridu an-nas anhu i'radan kulliyan, lokacin da mutane za su kau da kansu gabaki ɗaya daga Qur'ani, la yatlunahu haqqa tilawati, ba sa karanta Qur'ani makuran karantawa, wala yaj'aluhu dasturan wala aqidatan wala manhajan, ba su mai da Qur'ani shine kundin tsarin rayuwarsu ba, ba su mai da Qur'ani shine aqidarsu ba, kuma ba su mai da Qur'ani da shiriyarsa shine daidai na tsarin zamanin da suke rayuwa a ciki ba. Sai ce a wannan lokaci sai Allah ya ɗauke ƙur'ani saboda mutane sun juya wa ƙur'ani baya. To ba ma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa wannan lokaci, saboda me? Saboda mutane ba sa aiki da ƙur'ani, ba sa bin shiriyar ƙur'ani, sai Allah ya ɗauke ƙur'ani a cikinsu. Kaga ɗan uwa mai kallo ko sauraro, mu roƙi Allah kada Allah ya samu ga irin wannan lokaci. Ya ce Allah zai shafe ƙur'ani a zukatan mutane, sannan wanda ke cikin ƙur'ani mutum zai buɗe ƙur'ani sai ya ga ya koma fari sal, Allah ya shafe shi cikin dare, ko aya ɗaya Allah ba zai bari a doron ƙasa ba. Saboda me? Mutane ba sa aiki da shirin ƙur'ani. Ɗan uwana mai kallo da sauraro, mu yi doge, mu dage, mu jajirce wajen aiki da shiryan ƙur'ani saboda ya zama ceto a gare mu duniya da lahira. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Qur'ani na ceto ranar tashin kiyama. To idan aka zare Qur'ani, kaga wanda yake rayuwa a wannan lokacin kaga ba zai samu albarkan wannan Alƙur'ani ba da kuma shiriya ta wannan Alƙur'ani. Abinda zai rage a doron ƙasa shine kalman la ilaha illallah kadai zai rage a doron ƙasa. Saboda haka Allah ya ba mu ikon aiki da shiryar Ƙur'ani, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya haɗa mu a cikin Firdausil A'la tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.